Yanzu kawai abin da za a yi, fita zan yi in tafi in je in nemi goba ko mangwaro sha. Daga nan sai na gidan hakimi, dama can ya kamata in tafi, wallahi na ɓata kai na lokaci na tafi birni da ban zan sha wahala. Ha? Faɗa kuma?
Mun rigima? Na ga Umar da ye.
Sai kai.
To da ci kuɗin ka, ci gyaran ka, ima dukan tsaya. Ni ko zan maganin ka.
Me ya faru? Me ya faru?
A a a a.
Me ya faru?
Ba tsoron ka nake.
Ka je rigima ce.
Kai,
Allah.
Na ga Umar da ye.
ku tsaya. Ku tsaya.
Na ga Umar da ye.
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya.
Allah sai in ɗaga
Ku tsaya, sake shi.
Billahi lazi in ba dan ban Allah nan ba. Tuna hakorin ka sun yi kasa.
shi. Shigan min iyaka ba zan yi magana ba.
Tsaya, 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 tsaya.
Tuna hakorin ka zo kasa. Allah ya kiyaye ka.
Tsaya, tsaya. Ka ji ni.
An ƙwace ka ba?
Tsaya ka ji ina iyakar.
Ga ta nan.
Can ce taka ko?
Ya shigan min tawa.
Nan ne taka?
Eh, ga shi inda bai buɗe ba.
Kai kuma can ce taka. To bari na raba muku.
Takule ne kai tsoron Allah fa. Za ka mutu.
Za ka cakule ni.
Ku tsaya raba muku rigiman nan. Ina ne naka?
Daga nan abin da ya haka.
Da ta baya da wuce. Koma cikin gonarka.
Ban fa gane ba.
Dan matsa.
Ban fa gane ba.
Can ɓangaren naka ne.
Aha.
Kai kuma daga nan abin da ya can naka ne.
Ga wannan. Sai ca dole sai ya huɗe nan.
Nan tsakiyar tunda a kansa kuke rigima ya zama rabon dagaci.
Na.
Ba zai yiwu ba.
Kai.
To ai ni aka taɓa.
Da kai na kai kuma.
Daga nan jikan dagaci.
Jikan ne kaci. Ka ci jikan muridi ne kai.
Eh, daga nan abin da ya kai can haka ce?
Jikan muridi ne kai ko?
Haka ce?
A kaga kar ka ga muridi.
Shikenan barin da. Barin da.
Ko Allah ko Annabi.
Ka tsine mu.
Kaga to Allah ka ga.
Ka ji abin da ya faru.
Gashi lallai abin ya
Wallahi to kuma ya tashi ya sa shi ne ma ya sa suka mun mugun duka. Da ƙyar na kawo.
wato shi abin nan ne ga mai gangare haka ya zama abin da ake gaya mun ashe gaskiya ne.
Wallahi. Wallahi.
To amma bari zan sa a yi bincike. In dai na tabbatar zai ga yadda ake hukunci. A lamarin mai garin gangare abin da ya zama kenan.
Wallahi.
To shikenan zan sa a yi bincike. Abin da na gani zan kirawo ka. Kada a ce kai dan cikansa ne ne kai?
Ni jikansa ne, ba shi da ɗa ko ɗaya. Sai ‘yarsa mace babba da ya haifa shi ne ta haife ni na zama magaji.
Lallai ko na gani. To shikenan ba komai.
Wallahi.
Madalla na gode je ka na bincike zan neme ka.
To shi ke.
Zan neme ka. Zan neme ka.
Assalamu alaikum. Sako daga hakimin wannan yanki. Ni hakimin wannan yanki. Daga yau na soke dakacin garin nan na Gangare. Sannan kuma za a naɗa jikansa Ja'i domin ya ci gaba da mulkin wannan masarauta.
Ta tabbata sabon sarki, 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 ta tabbata sabon sarki.
Allah ya taya riko. Allah ya taya riko. Allah ya taya riko. Allah ya taya riko. Tsohon sarki.
Allah ya ƙara dangana.
Allah ya ƙara martaba.
Amin amin. Allah ya ƙara dangana.
Amma amma amma
Allah ya ƙara dangana kaka.
amma ya tabbata.
Mai unguwa ya tabbata. Kuma sarkin fada.
Unguwa ya tabbata.
Ta tabbata sarki.
Allah ya ƙara dangana kaka.
Allah ya ƙara dangana tsohon sarki. Allah ya ƙara dangana. Abin da aka yi mana baya Allah ya saka da alheri. Mun gode. Mun gode.
Allah ya ƙara dangana kaka. Allah ya ƙara dangana.
Zai suma fa.
Allah ya ƙara dangana.
Zai suma.
Sai zaman mako.
Ku riƙe shi kai ma kure shi, ku riƙe shi kai ma kure shi.
A riƙe shi. Ku riƙe shi. Kai ya kai ƙasa.
Allah ya ƙara dangana kaka.
Ba a son haɗo manya, ku riƙe shi ba a son haɗo manya.
Allah ya ƙara dangana kaka.
Babban riga, a cire babban riga, a cire babban riga, a cire babban riga.
Ko kuma ya tashi ku riƙe shi. Ku riƙe shi ko kuma ya tashi.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Allah shine mai ba da mulki. Domin yau Allah ya nuna mana cewar ainihin tsohon sarkinmu Allah ya tuɓe shi, ya kuma ba wa jikansa Ja'e. To Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so.
Gaskiya ne.
Ya kuma ƙwace ga wanda ya so. Saboda haka mun samu horo ga fiyayyen halitta, ya umarce mu da cewa duk wanda ya zama shugaba a gare mu to mu masa biyayya.
A bi shi kawai.
Masa biya mu baya.
A bi kawai.
Saboda haka muna mubaya'a Sarki Ja'e.
a gare ka.
Allah ya taya riko. Allah ya taya riko. Eh, muna godiya. Eh, na'am.
To, babban abin da ya sa na tara ku a nan, sarki goma zamani goma.
Gaskiya ne, zancen ka kaɗai muke saurara sabon dagaci.
Kowa yana da iko ya yi abin da yake so idan aka ce sarauta ta saki. Dangane da manoma, sharaɗi na akan manoma shine duk tiya uku tiya ɗaya fada.
Wannan ai mai sauƙi ne. Shi da sai ka noma ma ka kawo gida sannan za ka kawo tiyar? A wani yankin in ka je ba ma za ka je gonar ba sai ka haɗa wa 'yan ta'adda kuɗi sannan ku je ku yi noma.
Kuma an yi shiru.
Kuma an yi shiru.
An yi shiru.
A wannan zance na hankali.
Sai ma Malam Liman, ina tattalin arzikin ƙasar nan ka san babu abun nan ɗaya fadan nan yayi sauri a ciki.
Haka ai suna jin karan kai dai.
Abu na biyu, duk wani abu da za a yi mai sunan kasuwanci a wannan ƙasa tamu mai albarka, in dai za a sai da abin 30 to 10 ta fada ce.
To wannan ai mai sauƙi ne.
Gaskiya ne.
Ranka daɗe. A wani yankin harkar kasuwancin ma baya yiwa. Ko dai a hana ku kasuwancin ko kuma kawo ta ɗan tukunya mai ƙara. In ta ba da bam sai kaga an rasa goma.
Kowa da kowa.
Ya tafi lafiya.
Ka ji zance na hankali.
Na'am.
Ka ji zance na hankali.
Kuma barata, idan kuka je bara, duk 500 biyu fada, kafin ku kawo matsalar ku, mai muku maganinta.
An da mu ma, in muka yi mara sai mun kawo haraji?
To, kai, kuturu, ka kwantar da hankalinka.
Na'am. Eh.
Nasa mai sauƙi ne. A Najeriya nan akwai yankin da in ka faɗa, in aka samu wani dabaibaye ya kai cikuikuye ka, ya kai ka cikin wani kango, ya jefa kai maka wani kulumboto, sai dai riƙa kiran sunanka, ya ce kuturu, sai ka buɗe baki sai yan balamomi su riƙa Fafar fafar fafar.
Eh? To amma duk wanda zai aurar da ya, da wacce za a aurar da wanda zai aura da shi uban wannan ya, muna buƙatar sa a fada saboda mu tantance mu gane fa'ida da kuma nagarta.
Wannan ai mai sauƙi ne. A wani yankin ma'auratan ma da samarin da 'yan matan kaɗa su ake a zo a daka wawa. A wawashe a yi daji.
Kuma an yi shiru. An yi shiru ba a magana kuma.
Hukuma ce. Ka haju bayani da hankali. Sabon dagaci. Alhamdulillah.
Shi duk abin da mutum zai yi akwai ƙarshe.
Kafin na ƙarasa wannan ta ma'aurata, kai ma kafin ka kawo mana wata buƙatar ka nan fadar. Duk ran da ka je bara akwai harajin fada. In Allah ya maka dawowa lafiya.
Ni kuturu akwai harajin da nan kawo fada.
In ba za ka yi ba, kar ka kawo mana ƙara.
Abin da fa da matsala. Malam Liman, ka tashi kai magana Malam Liman ka.
Na sama mai sauƙi a wani A'a, ai naka ma mai sauƙi ne.
An gama.
A wani yankin ma irin ku kamewa ake a mai da ku kuna ku riƙa zama kuɗi.
Kuma kaga an yi shiru.
Kuma an yi shiru.
An yi shiru. Ba magana.
Ka ji bayani da hankali.
To za mu ringa kulle ɗaki da mu da 'yan matan da za a aurar.
Alhamdulillah. Shikenan.
To an zo wurin da zan tashi.
Malam Liman. Malam Liman.
Za mu je lokacin sallah yayi.
gyara. Gyara Malam Liman.
A lokacin sallah yayi. A lokaci Lokaci yayi.
Idan da gyara.
Allah taimaki sabon dagaci.
Harami za ka karunguma eh?
Da Allah taimaki sabon dagaci. Bayanin ka shine akan layi.
Yawa. Ha. Ka yadda?
Na yadda.
To ba matsala.
To kana fada. Ana za a yi tafiya da kai.
Ka yadda ka tafi kenan.
Kuma kaga a riƙa kawo gaisuwa fa. To kowanne lokuta.
Allah taimaki sabon dagaci.
Kuna ganin umarninnukan da na bayar sun yi?
A wannan abu ne mai kyau.
Amma
ai ba wani gyara. Gyaran ɗaya ne. Ɗayan gaya maka.
Mene gyaran?
Na gyaran ɗaya ne. A cikin matan da za a kawo mana banda gurguwa. Kyakkyawa a'a bayanin wannan harka da mu aka je aka nemi sarautar nan. Da haka karanmu babbakar cikin ɗaki, suya ɗaki, cinyewa cikin ɗaki.
Mun ci yankan yalla bai.
Abin da nake gani, kaga malam liman yana da magoya baya a garin nan. Tun da kaga bai amince ba, a kira shi mu zauna da shi, wanne ne da menene a dokokin nan take da gyara. Idan zai yiwu sai a gyara, ko ba zai yiwu ba sai mu samu.
Bayanin naka ba wannan ba, shi kansa liman din cire shi zami.
Liman idan ya zo, kwandemin zai yi wa komai.
Alhamdulillah.
Cire shi za mu yi gaba ɗaya, kowa ya huta.
Shikenan.